أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا وحبيبنا وشفينا ملاذنا محمد رسول الله وآله وصحبه حق قدر المقدار العظيم، والقائل: ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. A taƙaice ‘yan uwa masu albarka wanda muka kasance a daidai wannan lokaci mai albarka, ina ɗauke da muhimmin saƙo ne bisa game da ɗan wani al'amari da ke faruwa, wanda ɗaya daga cikin mawaƙa masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, a Said Malam Hafiz Abdallah, yake aiko da saƙo da shi daga ƙasan Karbala, wanda ‘yan uwa da dama suna ta kiranye-kiranye, suna ta tambayoyi a kayi. To amma da na ga kamar babu buƙatar mu ce wani abu a kayi, to amma kasancewar yau a yi magana, gobe a yi magana, jibi a yi magana, a haka dai sa wasu daga cikin karnukan bebe su ɓata. To alal haƙiƙa, kamar yadda muka sani, abubuwan da ke faruwa a ƙasan Karbala, akwai abubuwa wanda yake muna muwafaka a kansa 100%, akwai abubuwan da kuma muke da saɓani 100%, akwai abubuwan da kuma mun yi waƙafi ba mu bayyana ra'ayinmu a kayansa ba. Abu na farko, wannan sako game da maganganun da ke faruwa ne a can wato Karbala, kasancewan shi wato Saidi Hafiz Abdallah yana can. Mun samu wasu kilif daban-daban wanda muka ji yake magana akan kasancewar wannan tattaki da ya je yi a can, kuma wannan tattaki haka shehunan ɗarikan Tijjaniya duka suke akai, haka aka bar mu da maganar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu kan Shehu mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da kuma sauran dukkanin ɗarikan Tijjaniya. Na'am, alal haƙiƙa abu na farko da nake so in isar shine babu saɓani ga baki ɗayanmu sufaye, ba ma ɗarikan Tijjaniya ba, dukkaninmu mun yi ijma'i akan cewa baƙin ciki dole ne da abin da ya faru da Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini da iyalan Annabi Muhammadu, wannan wajibi ne, dole ne. Hasali ma farin ciki da wannan abun ka iya shafan imanin musulmi, ya zama cikin munafukai wanda yake farin ciki da cutar da iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na biyu, mu ba mu wato murna, ba mu tare da masu murna, ba mu kuma yaban wa'inda suka aiwatar da wannan abun alal ijma'i. Wa'innan wasunsu an yi saɓanin tsine musu, amma kamar su Yazidu da sunansu ya bayyana, mu Tijjanawa muna kan Allah ya yi la'anta a gare su akan abun da suka yi na cutar da jinin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To amma yanda gizo yake saƙa shine, shin tattaki na kwana 40 da ake yi da buga ƙirji da sa baƙaƙen kaya da juyayi da makamantansu, wa'innan abubuwan da ake yi, wannan yana nan a cikin ɗariƙar Tijjaniya kamar yadda shi Malam Hafiz Abdullahi yake cewa wai a haka ne aka ajiye mu, akan haka muka ginu? To wannan kuskure ne, wannan magana kuskure ne da dukkanin wato kyakkyawan zato, duk da kasancewar da iya kyauta masa zato, ba ni kyautata zaton cewa wai a'a ya shiga ne don ko yana yin shi'a ne ya je yake wannan abu makamantansu. To amma lallai wannan abin yana kawo halak, yana kawo iskali mai ƙarfin tsiya, ta yanda har wasu ma ba su iya mayyaze tsakanin menene ra'ayi, menene fahimta na ɗarikan Tijjaniya ko kuma na sufaye, da kuma bambancin aƙidar shi'a. Saka lallai 100% wannan abubuwa da ake yi na tattaki da makamantansu, shehunanmu ba sa kansa, kamar yadda na ji Malam Hafiz Abdullahi ja baitin Shehu radiyallahu anhu lada Karbala zurtul Husaina tawassulan. To wannan zurtul Husaina ziyara daban, tattaki daban, sa baƙaƙen kaya daban, buga ƙirji daban, da sunan cewa wannan abin ne. Domin mu inda muna da rana ɗaya da za mu ɗauka mu ce yawmul huzun ne, to ina ga babu ranan da ya fi ranan da ma'aiki Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Kuma da a ce muna da wani mizani da za mu buga mu auna mu ma a kayi, to ina ga da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bar mana awu tun daga rasuwan Sayyidatuna Khadija, rasuwan Sayyidina Hamza, rasuwan sauran daga cikin 'ya'yan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To amma sai zamto mu dai mukan yi ihtisabin abin da aka yi mana zuwa wajen Allah. Akwai mazhabar da shi ne sufaye suke kai ga baki ɗaya, kuma mu a kansa muke. Kuma wannan magana ne wanda a taƙaice sako ne wanda lallai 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 mutane su sani, muna kira ga 'yan ɗarikar Tijjaniya baki ɗaya, shi'a suna nan akan aƙidunsu, ba mu ja da su akan aƙidunsu. Sai dai abu ɗaya ne muke samun matsala.
So suna iya ƙoƙarin su ga sun haladin aqaid da fikiranmu da fikiransu a waje ɗaya, ta yadda zai zamto mutum ya gagara gane wanne ne asalin hakikanin menene ma yake kai. To wannan kuma abin ba za mu taɓa yadda da shi ba. Kuma muna kira ga dukkanin wanda yake koda da wani suna da ka zo, ko da sunan Tijjaniya ko da sunan ɗan shehu wani ne, idan ka zo da abin da ya saba da adilla na littattafai, to da mu zo da shi da littafi, za mu tabbatar da abin da yake haka ne. Kuma kowa ya tsaya akan haddinsa, a bar abin da yake ya inganta. Idan har mutum yana so ya shi'a, babu wanda ya isa ya hana shi. Kuma kowanne abin da shi Sheikh Malam Hafiz, ai shi Malam Hafiz Abdullah yayi, da a ce ba dan ya shiga cikin midiya ba, to ina ga wannan abin mu bai kamata mu kula su ba, mu ɗauki wannan magana har a dinga maganganu a kai ana ta yaɗawa, ya zama ana cewa a'a, saboda a ce wannan shine kaɗai hanya, wai wannan shine kaɗai hanya da za a nuna cewa in mutum bai yi wannan ba ma'ana bayi son iyalan annabi. Wannan kuskure ne. Wannan abin bai zo a cikin sunna ba. Wannan abu ne wanda yake kama da abin da yake bid'a ne, don ba shi da asali a musulunci. Amma idan mutum ya ce shi ya fahimci wannan, ba wanda ya sai hana shi. Idan ka ce ka fahimci ka je ka yi tattaki na kwana 40 da makamantansu, wannan ba wanda ya sai hana ka. Mu ma za mu maka gaisuwa, mu maka liking, mu yi sharing, mu yabi mutum ma sai da la'alla ya yi hoton da ya burge mu, ko kuma mun ga kyakkyawan kasadin mutum. Amma kuma aka ce wannan wai wannan shine abin da duk shehunan mu suke kai, abin da dukkanin bayin Allah suka gina mu a kai, wannan ba mu yadda da wannan ba, kuma ba a kai ta aka gina mu ba, wannan haka yake. Amma ziyara, ko mun Allah ya ba mu wadata, za mu je mu ziyarci Sayyidina Husaini da sauran jikokin annabi, kai da wa'inda suke sun riƙe sandama ƴaƴan hadiman jikokin Sayyidina Rasulullah sallama, za mu je mu ziyarce su, za mu je mu nemi albarkansu a cikin kabarinsu, za mu je mu har iya garin Karbala da yanda ma ya wuce Karbala in ana zuwa duk za mu je. Kuma wannan shine abin da Shehu radiyallahu anhu ya je ziyara ne na neman albarka, ba tattaki na kwana 40 Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya je ba. Shi yasa wannan magana da Hafiz Abdullah ya faɗa na cewa akan ta Shehu Ibrahim ya gina mu, Shehu Tijjani, maganan cewa a wannan gaskiya ba haka ba ne ba. Kuma insha Allah duk da ni da dukkanin yan uwa da dukkanin wanda suke malamai na ɗarikan Tijjaniya, wannan abin mu ba haka ba ne, matafiyan mu ba wannan ba ne, mawkifin mu. Kuma wannan shine abin da muka san shi a cikin littafi, abin da ya inganta. Wanda zai shi'a koda da wani suna yake zai iya yi shi'ansa, wannan ba laifi ba ne. Kuma wanda zai yi wani tafiya ko da ba shi'a bace mutum zai iya yi, musamman shi'a da muna da kusanci akan wasu abubuwa daban-daban, musamman abin da ya shafi zauki na soyayyar manzan Allah da abin da ya shafi soyayyar iyalan annabi. Amma kuma wannan fa ba shi yasa aka ce komi ɗaya muke ba. Akwai abin da muna nan daban, shi'a daban, ɗariƙa daban. Wanda yake yin ɗariƙa yana yin ɗariƙarsa, wanda yake yin shi'a yana yin shi'arsa. Kuma fahimtar su akan wani abin da yake ma'asawiyat na yadda za a nuna bakin ciki zai iya saba da fahimtar mu. Wannan ko ba shine muke cewa ko suna kan daidai ko ba kan daidai ba, amma ko ba shine zai zamo namu ba. Abinda ba namu ba ba namu ba ne, abin da nasu ne nasu ne. Wannan shine a taƙaice sako ne wanda insha Allah zuwa da daddare mu kuma za a ji mawkifin mu baki ɗaya da dukkan yan uwa, Sayyidi Abdul Fatih Sani Attijani, Sheikh Junaid Abubakar Siddiq, Sheikh Burhanuddin, Sheikh Munir Adam Koza, Sayyidi Malam Abbas Sadauki da dukkanin yan uwa za a saurare mu insha Allah a shafin Sarki Zaki a yau. Muna mika muku gaisuwa. Wannan taƙaice ne sako ne ga dukkanin yan uwa da suka damu suke ta tambayoyi a kai. To lalle wannan shine mawkifin mu kuma shine abin da ya inganta a tarikan Tijaniya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu wa ma za badal haqqi.